بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. A wannan rana ta 20 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda aka ne daidai da wata 20 ɗin amma ta watan ɗaya na shekara ta 2025 a shekarar boko. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, yabo da jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna ƙara gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan masallaci, masallacin Alfurqan da ke nan a Borno, a nan cikin garin Kano, a birnin Kano, cikin jerin gwanan lakcoci da gidauniyar Alhawariyun suka shirya don zaburar da mutane kan sanin matsayin abokan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma majibantansa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko aya ɗaya ne kaɗai Allah ya tabbata matsayinsu, cewa da Allah ya yi babu ruwan Allah da imanin da ba irin nasu ba. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Kadai ya ishe su matsayi. Amma kasanto su abokan tafiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fi kowa sanin manzon Allah, ya sa aka ci gaba da zaƙulo wa mutane ta ɓangarori daban-daban irin yadda za su sake zantowa abun koyi, domin duk wanda zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in bai bi turbarsu ba, ba zai isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙiƙanin isa ba. Bayan Allah, yau ita ce lacca ta uku. Lacca ta huɗu ne, amma ta rikide ta dawo ta uku. Kuma malaminmu wanda zai gabatar mana wannan lacca, ina ganin a irin wannan gurin aka ce na yi bayani a kansa, ƙara ma wato rikitar da mutane wa malam zan yi. Malam dai kowa ya sani, an haife shi a tsakiyar shekara ta 1970, kimanin shekara 55 da suka wuce kenan. Amma malam bai gama cika 55 ɗin ba, saura wata 5. Malam an haife shi ne a garin Makka. Saboda haka kada ku ƙara cewa malam ɗan Kano ne. Kuma idan kana magana a kan asalin iyayen malam ne, sai mu ce sun zo daga garin Gatafa a jihar Jigawa. Daga Makka, rijiyar Lemo a nan sun suka zo su bayan dawowarsu daga Makka. Ba ma malam ba, har wasu daga cikin ƙannansa a Makka aka haife su. Malam ya kai mataki na ƙololuwa a ilimin takarda, don malam farfesa ne. Amma karatun ya riga ya farfesan zuwa. Saboda haka, wato farfesanci ya samu daraja.
Ka taƙaita, ka taƙaita.
Na san malam ba zai bani ba, amma abin da ke da muhimmanci shine muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce wa malamin mu gaba a cikin wannan lacca. Malam marubuci ne, kuma malam ina ka fito karatu ne, ina za ka karatu. Duk wani wanda zai baka labarin karatunsa da yadda yake son karatu bai kai mu almajiransa da muke shiga da fice dare da rana a gurare daban-daban muka san haka ba. Malam ya yi rubuce-rubuce da Hausa, ya yi rubuce-rubuce mafiya yawa da Larabci, an tarjama rubuce-rubuce malam da Turanci, Wasu littafan cikin mujalladi 5, wasu cikin mujalladi 2, wasu cikin mujalladi 1, wasu cikin gila, wasu kuma makalat ne. Mu ɗaliban ilimi mun san da haka. Balma in ka ɗauki babbar cibiya da ta tara bayanai na ilimi a yau, irin cibiyar ko kuma Taskar Shamila, za ka ga rubuce-rubuce Malam Ade. Mu Bahaushe ɗan Najeriya, babu wanda ya samu rabo da yawa ya shigar da mu a larabci cikin duniyar ilimi kamar malam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi wa malam jagora. Mu saurari wannan lacca mu amfana. Kuma laccar, kamar da ku sani cewa tana da gaɓoɓi. Bayan gabatarwar laccar da malam zai yi, akwai ta'aliki, sa'annan kuma akwai jawabi na shugaban zama. Da wannan nake marabtar dukkan kowa da kowa, musamman manya-manyan malamanmu, ga abokin malam, abokin karatun malam, kuma yayan malam, Dr. Bashir Ali Umar. Muna maraba da malam. Sa'annan ga stop. Malam sai yanzu da kenan na fara kira wasu na daga farko. Malam Imamu Ahlus Sunna, baban kowa da kowa, Sheikh Abdulwahab Abdullah, da sauran albarkuran malam wanda ke su ma a mataki na malamai suke. Muna marabtar kowa. Da wannan zan cewa malam, wannan lacca kana da minti 55 a ciki, insha Allah. Wal tafaddal mashkuran ma'jura. Na'am. To.
Buƙatar ta. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah godiya da ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Alfurqan da ke nan cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 20 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 1, shekarar miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah subhanahu lokaci da rai da lafiya har muka samu ganin wannan lacca ta uku a cikin jerin gwanan laccoci da aka tsara, ko in ce kwamitin Alhawariyuna suka tsara, domin ƙara wa mutane bayanin martabar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawar alaƙar da take tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka laccoci biyu da suka gabata sun ba da haske ƙwarai da gaske Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka nuna masa ƙauna. Lakcar jiya wanda ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar yayi ta haskaka akan wannan maudu'i, kuma na tabbata da za a yi mako guda akan bayanin irin ƙaunar da sahabbai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za a iya gama bayani akan ta ba. Maganar Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi rahimahullah radiyallahu ta'ala anhu, lokacin yana ba musulmi ba, bayan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin sahabban da irin ƙaunar da sahabbai suke nuna masa, ya koma cikin mutanensa Quraishawa yake cewa: "Ai qaum, laqad wafattu ala al-maluk wa wafattu ala Kisra wa Qaisara wan Najashi, wa ma ra'aytu malikan yuhibbuhu ashabuhu ko yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum فيدلك بها وجهه وجلده، وإن أمرهم ابتدروا أمره، وإن تكلم خفضوا أصواتهم عنده، وما يحدون النظر إليه تعظيما له." Yake cewa wallahi na yi yawo duniya, na shiga ƙasashe daban-daban, na ga manyan masarautu iri-iri a duniya, na game da sarakuna manya-manya, Na je na gamu da sarakuna irin Kaisar da Kisra da Najashi. Yace ban taɓa ga wani basaraki ba da mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban Annabi suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Sanda zai yi kaki, kakin nan zai faɗo ne a cikin tafin hannun ɗaya daga cikinsu, ya shafe fuskarsa da jikinsa da shi. Da zarar ya umarce su kuma gaggawa suke yi wajen ainihin zartar da wannan umarnin nasa. Wa idza tawadda kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi. Idan kuma ya alwala kamar sa kashe kansu wajen kokawa su samu albarkar ruwan alwalarsa. Sannan idan yana magana duk za su yi shiru, ba mai ɗaga muryarsa, sannan babu mai iya ɗaga idansa ya sa a idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama saboda girmama shi da suke yi. Abu Sufyan shi ma a lokacin yana kafiri kafin ya musulunta yake cewa ma ra'aitu ahadan minan nasi yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa ga wani mutum ba, ban taɓa ga wani mutum ba da yake son wani mutum kamar yadda sahabban Annabi suke son sa. Haka nan Anas ibn Malik khadim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yakun shakhsun ahabba ilaihim min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da sahabbai suke so kamar yadda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai menene ma'aunin soyayya? Soyayya ba kalma ce da ake wato tofa ta da harshen baki ba, da fatar baki. Ba kalma wani abu ba ne kawai da mutum zai riƙa tutiyarsa, akwai ma'auninta. Idan mun ji cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna son shi, to akwai ma'aunin soyayya. Babban ma'aunin soyayya shine biyayya, shine muwafaqa, ya zanto aikinka yana daidai da aikin wanda kake so. Kana son abin da yake so, kana ƙaunar abin da yake ƙauna, kana ƙin abin da yake ƙi. Wannan shine ma'auni na gaskiyar soyayya ko soyayya ta gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya yi kira a wurare daban-daban akan ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ati'u Allah wa rasulahu. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ayoyi da yawa sun nuna cewa ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, ayi masa biyayya, a bi umarninsa, a guje wa haninsa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna duk wani manzo ma da ya aiko a bayan ƙasa, abin da ya tura wa mutanensa kenan su yi masa biyayya. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Ba wani manzo da muka taba aikowa sai dan a yi masa da'a da izinin Allah. Haka sahabbai sun san wannan, sun fahimci wannan, kuma Allah ya ba da shaida a kansu cewa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, sun masa da'a, sun ce mun ji mun bi. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la yufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da shaida game da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa sun ce sami'na wa ata'na ghufranak, mun ji kuma mun bi, Allah ka gafarta mana. Haka Allah ya ba da shaida cewa sun yi wannan ikrari cewa sun ji sun ji sun ji sun bi, kuma suka nemi gafarar Allah, kuma Allah da kansa ya ce qad fa'altu, na gafarta muku. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta yaban su da cewa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya, sun bi Allah, sun bi manzansa sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ne ayar soyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda san da kake yi wa ma'aiki ko san da kake yi wa Allah na gaskiya ne, to da kai wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama biyayya ko da kai wa Allah biyayya. Domin duk inda aka samu masoyi to yana yi wa masoyinsa da'a. An tambayi ruwayin Abu Hassan Ahmad Abu Hassan ibn Ahmad al-Baghdadi al-Faqih az-Zahid, an tambaye shi mecece soyayya, sai ya ce al-muwafaqatu fi jami'il ahwal, ka dace da masoyinka a aikinsa, yinsa da barinsa, ku dace a cikin kowane yanayi, ka zanto mai biyayya da shi. Har wani yana cewa dan ya nuna tsananin soyayyarsa ga masoyiyarsa da irin gaskiyar ƙaunar da yake yi mata, ya ce walau qulti li
Allahu akbar.
Da zaki ce da ni in mutu, da zaki ce in mutu, to zan mutu, saboda in nuna miki naji kuma na bi. Zan ce wa mai kiran mutuwa ahlan wa marhaban, maraba lale lale, a zo a tafi da ni. Har wani yana cewa walau qulti ta'fin nari a'lamu annahu ridan laki aw hudnin min wisadiki la laqaddamtu rijli nahwaha fawati'tuha ridan laki hudan minki li aw dallatan min dalaliki. Yake cewa da zaki ce da ni in sa kafata a cikin wuta, kuma na tabbatar cewa in na sa kafartawa a cikin wuta zan samu yardar kuma za mu samu kusanci da juna. Ya ce to da na kafartawa a cikin wuta na taka ta, ko da shiriya ne ko da bata ne da sai. Wannan duka dan su fassara maka ma'anar soyayya da take cikin zuciyarsu. Littafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da tarihin sahabbai cike suke fal da bayanin labaruka daban na irin biyayya da sahabbai suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu ba kaɗan daga cikin misalai saboda abin da yawa. Za mu faɗi wasu misalai waɗanda suke nuna mana irin biyayya da sahabbai suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin umarninsa da hannunsa. Na farko, ya kamata mu sani su sahabbai abin da yake gabansu kawai shine su ga annabi yayi, su ga ya bari, su bari. Ba ruwansu da me yasa yayi, me yasa ya bari. Sai kawai yin nasa shi zai sa su yi, barin nasa shi zai sa su bari. Misalin wannan hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, da yake cewa wata rana muna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya cire takalminsa ya aje a hagunsa, sai mu ma duka muka cire takalman mu. Sai da ya gama sallah sai yake cewa ma hamalakum ala ilqa'i ni'alikum, me yasa kuka cire takalman ku? Amsar da suka ba su suka ce ra'aynaka alqaitana alayka fa alqaina ni'alana, mun ga ka cire ne saka muka cire. Sun ga ya sa ya kama sallah da takalmansa suka sa, suka ga ya cire suka cire. Me yasa suka sa? Ba su tambaye shi me yasa ba, sai dan kawai ya sa. Me yasa suka cire? Saboda kawai ya cire. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka kasance. Shi yasa al-Mulla al-Qari a ƙarƙashin wannan hadisi cikin Mirqatul Mafatih yake cewa wa hadha yadullu ala kamali mutaba'atihi, wannan yana nuna cikar biyayyar su ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abu na biyu da yake nuna maka irin tsananin biyayya da suke wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin abin da yake umarta su koya, wani lokaci zai yi musu umarni ko ya yi hani, ko da umarnin bai kai matakin wajibi ba, amma sai su mai da shi al'adarsu, su mai da shi ɗabi'arsu, sai su riƙe shi har abada ba za su sake shi ba. Misali anan hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, lokacin da Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha, lokacin da ta je take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bata yar aiki wadda za ta taya ta aikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su sai yake ba su shawara cewa ala akhbirukum bima huwa khairun min, bana ba ku labarin abin da yafi yar aiki da kike nema ba? Suka ce ya Rasulullahi muna so. Yace tusabbihina Allah inda manamiki 33 wa tahmadina Allah 33 wa tukabbirina Allah 34 wa hadha khairun min khadim. Ce ki riƙa tasbihi 33 in kin zo kwanciya, sannan ki yi tahmidi alhamdulillah 33, sannan ki ce Allahu akbar 34. Yace wannan yafi miki alkhairi fiye da hadimin da kike ko yar aikin da kike nema. Sayyidina Ali yace tunda na ji wannan Fama taraktuha ba'du. Ya zanto kowane lokaci na zo kwanciya sai na faɗi haka. Sai Abdurrahman ibn Abi Layla, kamar yadda ke cikin Sahih Muslim, sai ya tambaye shi, ko kuma Abdullahi ibn Kawwa, kamar yadda ke cikin Musannaf ibn Abi Shayba, sai yake tambayarsa cewa wala lailata Siffin, har a daren yaƙin Siffin baka manta ba? Yace wala lailata Siffin, har a daren yaƙin Siffin ana cikin wannan gumurzu da ɗauki ba daɗi, ƙurar yaƙi tana tashi, amma da ya zo kwanciya bai manta da wannan tasbihi da wannan zikiri ba. Ya mai da shi ya zama masa ada, ya zama masa suluk, ya zama masa ɗabi'a, ko da yaushe yana shi har ƙarshen rayuwarsa. Haka nan daga cikin irin misalan wannan, Sayyidina Abdullahi dan Umar, kamar yadda zo cikin sahihaini hadisin Salim ibn Abdullahi daga babansa, yake cewa shi Abdullahi dan Umar yake cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane, wato sahabbai, sun kasance idan ɗayansu yayi mafarki sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya bashi labarin mafarkin da yayi, sai Annabi ya gaya masa fassarar mafarkinsa. Yace ni a wannan lokacin ina matashi na, ina kwana a masallaci, a lokacin ko aure bai yi ba, ina kwana a masallaci. Saboda haka ina ta sani da na yi mafarki, ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bani fassararsa. Yace ina bacci kawai sai na mafarki ga wasu mala'iku nan guda biyu sun zo sun kama ni, sun durfafa wuta da ni. Shikenan sai na ga wuta ga ta nan an yi mata wato an ɗaure baki kamar yadda ake ɗaure, sannan ga wasu mutane wutar. Saboda haka sai na cewa a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar. Ko kai ne kai mafarki kaga an mala'iku sun kuma sun ta kai, dole haka ne ya tashi sai nake cewa a'udhu billahi minan nar, Allah kai matsayi ga wuta. Shi maimakon aljanna ko yana cikin ɗayan aljanna, sai ga mala'iku za su kai wuta, har ya ga wasu mutane a cikin wuta da ya sani. Da haka ne sai ya ga wasu Hafsa ummul mu'minin labarin mafi da yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni'ma rajulu Abdullah law kana mutum Abdullahi dama yana tashi da dare yana sallah. Kamar ya faɗaitar da shi akan cewa qiyamul layli, amma minan layli, ba wai duka dare ba. To daga lokacin sai na Abdullahi dan Umar ya daina bacci a daddare lokaci kankani. Fakana la yanamu, fakana ba'du la yanamu illa wanda amma tun daga lokacin da ya sai baccin sa kaɗan yake da qalilan min al-layli. Haka nan daga cikin niyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata zuci ta har ita kuma sai ka cewa Allahu akbar kabir, alhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Da aka gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce qa'ila kalimati kaza wa kaza, wane ne yake faɗar wannan kalmomi da shi? Sai wani mutum daga cikin mutane ce ana ya Rasulullah, ni ne ya ma'aikin Allah. Sai Annabi ya ce ajibtu futihat laha abwabus sama. Na yi mamakin wannan kalma, an buɗe mata ƙofofin sama, wato Allah subhanahu wataala ya karɓe ta hannu biyu. Shine Ibnu Umar yake cewa fa ma tarahunna sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah ya faɗa haka, ban bar waɗannan kalmomi ko yaushe cikin su nake. Haka nan lokacin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan rubuta wasiya, sun sai na cikin Sahih Muslim yake cewa Annabi sallallahu yana cewa haƙƙin musulmi wanda yake da wani abin da zai wasiya a kansa, kada ya kwana uku, yayi kwana uku bai rubuta wasiyarsa ba. To tun daga lokacin da Sayyidina Umar ya yi, Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ji wannan, sai ya zanto ba daren da ya wuce gari ya waye bai rubuta wasiyar abin da yake ganin ya kamata a yi masa Bayan rasuwarsa ba, tun daga wannan lokacin. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito da sanadi hasan daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, yake cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar yana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani riga, na sa riga ce da aka kawo daga Masar, sannan ya sa wa Usama shi ma ya bashi wata riga ya sanya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga kayana suna wato sun wuce idan sawu, suna jan ƙasa. Sai Annabi ya bi shi, sai ya kama kafaɗar Abdullahi dan Umar, ya ce yabna Umar, kullu shay massal ard min ath-thiyab fa fi an-nar. Duk wani abin da ya riƙa jan ƙasa daga cikin tufafi to wuta. Wato iya inda ya kai ya wuce idan sawu, Allah zai azabtar da wuta. To tun daga lokacin Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil yake cewa fara'aitu ibn Umar yattaziru ila nisfi. Daga lokacin duk sanda na dubi kayan Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, zanga iya rabin kauri ne, bai sake barin kayansa suka je ƙasa. Haka nan daga cikin irin wannan misalai akwai Khuraim ibn Fatik al-Asadi. Fatik al-Asadi sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya halarci Uhud, ya halarci Badar a bisa kauli sahihi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ayyu rajulin anta la khalatani fika, kai dai ba ƙaramin mutum ba ne, ba dan wasu ɗabi'u ne da kake da su ba. Sai Khuraim ya ce da shi ya Rasulullah, ma huma, waɗanne ɗabi'u ne guda biyu? Sai ya ce da shi tusbilu izarak wa turhi sha'rak, kana barin tufafinka su wuce idan sawu, kana isbali, sannan kuma kana barin gashin ka yayi yawa a kanka. Da ya ji haka sai ya ce la jarama la a'udu, ba shakka ba zan ƙara ba. Daga nan ya je gashin sa kuma ya daga kwarjaninsa, bai ƙara barin su yayi sauka ƙasa ba. Haka nan wata rana Abu Dharr, wannan hadisin sa yana cikin hadisin Khuraym ibn Fatik, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musannaf Abdul Razzaq, yana cikin Tabaqat Ibn Sa'ad da littafin Al-Ahad wal Mathani na Ibn Abi Asim, kuma hadisi ne wanda yake hasan bi turuqihi. Haka nan akwai a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim hadisin Abu Dharr al-Ghifari, ce wata rana mun fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam muna tafiya a cikin Madina, sai muka fuskanci Uhud. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zan so a ce ina da dukiya zinari kamar yawan dutsen Uhud, a ce na kwana uku ba tare da na rabar da kuɗin ba ko na bar dinari, sai dai dinarin da zan aje saboda biyan bashi, face na riƙa rabawa mutane, illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza wa ashara bi yadihi. Sai na riƙa rabawa mutane, wato ba zan bar wannan dukiyar ta zauna kwana uku a gurina ba tare da na rabar ba, sai dan abin da zan bari dan biyan bashi. Yace ya Aba Dharr, Abu Dharr ya ce labbaika wa sa'daika ya Rasulullah. Yace al-aktharuna humul aqalluna illa man qala hakaza wa hakaza. Waɗanda suka tara a duniya su ne masu ƙarancin wadata a lahira, sai wanda zai riƙa ba da kuɗinsa, ya ba da nan, ya ba da can, ya ba da nan, ya ba da nan. Sannan sai ya ce wa Abu Huraira makanaka la tabrah hatta arji ya Aba Dharr hatta arji. Tsaya a nan, sai ya nuna masa wani guri, ya ce tsaya a nan, kakka bar gurin nan har sai na dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi har ya bace min da gani, kuma da daddare ne bayan sallar isha'i. Can sai Abu Zar ya ji wani sauti, ya ji wani ƙara, sai yake tsammanin ko wasu ne suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Sai ya yunƙuri dan ya kai ɗauki, sai ya tuna Annabi ya ce kai ya bar gurin, sai ya dawo ya tsaya. Har Annabi ya dawo sai ki ce Rasulullah, na ji wani sauti, sai na yi tsammanin ko wasu ne suka kawo maka farmaki. Ya ce masa a'a, Jibrilu ne ya zo mun. Ya ce da ni duk wani cikin al'ummata da zai mutu baya shirka da Allah, to ƙarshen shi sai ya shiga aljanna. Dakhala aljanna. Abu Dharr ya ce wa in zana wa in saraka, ko ya taɓa zina ko ya taɓa sata? Annabi ce wa in zana wa in saraka. Haka nan cikin irin wannan biyayya, Abdullahi dan Mas'ud kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud, ya zo zai shiga masallaci, Yana zuwa daidai ƙofar masallaci sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ijlisu, ku zauna, ku zauna. Daidai ƙofar masallaci kawai sai ya zauna. Shi ba a waje ba, shi ba a cikin masallaci ba, saboda kawai abin da ya shigo kunnensa ijlisu, ku zazzauna, ku zazzauna. Kuma ya ji sautin manzon Allah ne. Annabi ya hango shi tsaye zaune akan ƙofar masallaci ce ta'ala ya Abdullah, ta'ala ya Abdullah ibn Mas'ud, shigo, shigo, shigo. Ya nuna masa ba da shi yake ba, da na cikin masallacin yake, ba shi mai shigowa ba. Amma saboda gaggawa na ya ga ya zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya ya gane da shi ake ba ko ba da shi ake ba, tunda dai Annabi ya ce ijlisu, kawai sai zauna. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski sayyidina Umar yana rantsuwa, yana cikin wata jama'a haka suna tafiya, sai yake ji shi yana rantsuwa da babansa, kamar yadda jahiliya suna yi. Jahiliya sun kasance suna rantsuwa da iyayensu. Sai ya ji sayyidina Umar yana rantsuwa da babansa, sai ya ce da shi ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum wa man kana halifan da duk zai rantsuwa to yayi da Allah shiru. Sayyidina Umar yake cewa fa wallahi ma halaftu biha منذ سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذاكرا ولا آخرا. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni a karan kaina ban ƙara irin wannan rantsuwar ba, kai ko labarin wani yayi ma ban ƙara yi bayarwa ba, ba wai shi a karan kansa yayi ba, ko ya hikaito cewa wane ya ce na rantsi da babana bai yi ba. Saboda tsananin cika wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wannan hani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Kai wani lokaci ɗaya daga cikinsu zai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wata magana, sai ya ci da shi nan da nan sai ya ɗau lamba, kamar yadda ya faru da Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu. Abu Dawud da Ibn Abi Shayba sun fitar da sanadi mai kyau. Wa'il ibn Hujr wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar gashinsa yayi tsawo, yayi tsawo har gadan baya. Sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji Annabi yana cewa zubabun zubabun. Kalmar zubab a Larabci suna amfani da ita dan su nuna shu'umi, wato shu'umi shu'umi, kamar yana nuna wani sharri sharri sharri. Yana jin haka sai ɗauka da shi ake, sai ya je ya rage gashinsa. Sai kashi gari ya zo ga Annabi, gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya gan shi ya datsa gashinsa. Shine Annabi yake cewa inni lam a'nika wa hadha hasan, ni fa ba da kai nake ba, wannan magana da ne ba da kai nake ba, amma yadda kai ɗin nan yafi kyau. Haka nan Jabir ibn Sulaim al-Hujaymi Abu Jurai, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud da wani sa da isnadi hasan, yake cewa Annabi sallallahu hadisi ne dogo, amma a ciki daga cikin abin da ya nema wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ta'ahad ilayya, ya ma'aikin Allah, kai mun wasiya, kai mun wasiya da kai. Sai Annabi ya ce da shi la tasubbanna ahadan, kakka kuskura ka zagi wani, kakka kuskura wani abu ya haɗa ka da wani kai zagi. Shine yake cewa fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shatan. Tun daga lokacin ban zagi wani ko ba ko raƙumi ko dabba gaba ɗaya Allah, saboda wannan abu da Annabi ya ce da shi la tasubbanna ahadan, kakka kuskura ka zagi ba. Ba maza kaɗai ba, har mata ka suke gaggawa duk sanda da Annabi ya ce kuka inda za su yi ba su wani sahihaini shi ma ya musu wa'azi da su huɗu ba ya su Allah ya umarce su ke Bilal da yake cewa Fara'aytuhunna yahwina ila adhanihinna wa huluqihinna yadfa'na ila Bilal. Da Abdullahi dan Abbas, nan take daga mata wasu su sa hannayensu a kunnuwansu su cire ɗan kunnuwansu na zinari, wasu su cire sarƙarsu ta zinari suna ta bawa Bilal, saboda kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci su da sadaka. Nan take ba ma sai sun je gida ba, a'a, abin da yake jikinsu a lokacin suka dawa Bilal a cikin wato yana sawa a cikin mayafinsa. Ummul mu'minina Ummu Habiba Ramla bint Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anha, wata rana ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yake cikin Sahih Muslim, hadith Ibn Umar ibn Salim an Amr ibn Aus an Ambasa ibn Abi Sufyan. Ummul mu'minina Ummu Habiba ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla 12 rak'atan fi yawmin wa layla buniya lahu, wanda duk zai lizimci sallah da raka'a 12 da rana, su ne arba'a 12, to da su Allah zai gina masa gida a janna. Shi Ummu Habiba take cewa fa ma taraktuhunna منذ sami'tuhunna min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da na ji Annabi ya faɗi wannan falala ban bar waɗannan salloli na nafila na rawatib ba. Kai wani lokaci ma zaka ga suna barin abin da suke da buƙata lokacin da suke da buƙata, ko abin da suka saba da shi a lokaci ɗaya, su ji hani na Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi watsi da wannan abu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce gaban sahabbansa, daga sun dora tukwane tukwane suna ta zababbaka da nama a ciki. Annabi ya ce ma haza, menene a cikin tukwanen nan? Suka ce ya Rasulullahi lahmu humurin, nama ne dafawa. Annabi ya ce al-humuru ahliyatun am Aka sa ahliyatul humur. Annabi bai ce komai ba, wani ya zo ya ce ya Rasulullah, ya aika mai shila ya shiga yana shila inna Allah wa rasulahu bayani kamar al-ahliyya sun hana ku ci naman shi yake cewa fa ukfi'at al-qudur wa innaha la tafuru billah. Wasu gidajen da tukwane suna rababbaka da nama, amma daga jin shelar mai shela nan da nan aka fito ana ta kifar da waɗannan tukwane a lokacin da suke sha'awa, a lokacin da suke buƙata, amma saboda hanin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan take su umarni. Ka duba ka ga yadda giya ta zama al'ada gurin Balarabe, in bai sha da safe ba zai sha da daddare, ko ma ya wanda har Allah ya ce da suna salata wa antum hatta ta'lamu ma taqulun. Cikin matakan da kai na hana lokacin sallah. To yadda giya ta zama musu kamar ruwan sha, amma al-imam a gidan Abu Talha ya tara abokansa, bakinsa, Anas din shine giyar, yana raba musu giya suna sha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mai shela, a ji ayi shela, innal khamra qad hurrimat, an haramta giya, an haramta giya. Mai shela riƙa bi sako sako cikin garin Madina yana ta shela, yana faɗa mutane sahabbai cewa an haramta giya. Nan take Abu Talha ya ce fita, ya ce wa Anas fita.
Ka kware da ya ce sai na kware ita, ina duba sako sako da lungu lungu na gida, sai na ga kawai giya ce take kwarara, kowa ya fito da giya sai ya zuba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ka duba yadda yanzu hukumomi suke ta kashe kuɗi akan su dakatar da shan ƙwaya, kayan ƙwaya, kayan maye, abu ya gagara. Saboda me? Saboda ba tarbiya ce ta imani ake bayarwa ba, so ake abi dabaru na ɗan adam. Shi kuwa Allah subhanahu wataala ba da haka aka dakatar da shan giya da ta zama musu ɗabi'a. Da imanin su Allah subhanahu wataala yake kiransu, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum turhamun. Lokacin da ayat ta sauka, la'allakum tuflihun, lokacin da ayat ta sauka a ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma yuridu ash-shaytanu العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. A lokacin suka ce intahaina ya rab, mun daina, mun daina. Wani lokaci sukan kai wajen su ga sun kiyaye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ko da kuwa akwai wata dama da suke da ita a cikin amfani da abin da Allah ya hana su, amma ba za su buɗa kansu wata ƙofa ba. Wannan ya tabbata a hadisin da Muslim da wani suka rawaito, hadisin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi sanye da zobe na zinariya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana miji ya sa zobe na zinariya. Saboda haka shi wannan sahabin bai da sanin wannan. Sai ko zobe sa na zinariya sai suka kici da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa ya zara zoben nan ya jefar, yake cewa ya amidu ahadukum ila jamratin min narin fa yaj'aluha fi yadihi. Yanzu ɗayan ku da gangan sai ya je ɗauki garwashin wuta ya ɗora a hannunsa. Annabi ya tafi, bayan tafiyarsa sai mutane da suke gurin sai suka ce wannan mutum, bayan Annabi ya tafi sai suke ce masa, ka je ka ɗauki wannan zoben da Annabi ya kai amfani da shi, bana kana iya ɗaukar sa ka je ka sayar, ka amfani da kuɗin, kana iya kyauta da shi, kana iya ba matarka ko ƴar uwarka wacce aka halatta mata su saka, kana iya yi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana shi ya tasarrufi da wannan zoben ba, zoben gwal ne, saboda ka gwal dukiya ce, ya halatta ya kai kasuwa ya sayar, ya halatta ya kyauta ga matarsa ko ƴar uwarsa ko wata wacce aka halatta musu su su sa. Amma jin ko ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zoben yayar, sai yake cewa la wallahi ma kuntu akhudhuhu abadan ba'da an tarahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzo Allah ya cire shi daga hannuna yayar, ba za ta taɓa yiwuwa ba in koma in ɗauke shi. Haka ya juya baya ya tafi ya bar wannan zoben. A yanzu zaka ga ɗaya daga cikin mu ana gaya masa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko haninsa, yana neman a bashi wata ƙofa ta tawili. Ba wani saɓani na malamai da aka samu, ba wani ƙaulin, ba wani hadisin. Shi yanzu gashi a lokacin da ya ɗauki abinsa zai amfani da shi, amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi, ya ɗauki ya jefar, ba zai waiwaya ya ɗauki abin da Annabi ya jefe a hannunsa ba. Abu na biyar, wani lokaci sukan bar sha'awarsu da suke su saboda kawai su zartar da umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna sanar da hadisin Imam Bukhari da Muslim suka Imam Bukhari hadisin Uqbah ibn al-Harith al-Qurashi An-Nawfali Abu Sirr amma tana ma'ana ta haramta gare ya ce haka nan abin hawansa ya kama hanya zuwa.
Mata fata ta shayar, ya kake gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda ta faɗa, kaifa wa qad qila. Ba wata wadda ta yi tsauri. Amma wannan bawan Allah haka ya sake ta, ta je ta yi wani auren saboda kawai ya zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga misali na biyu, Ka'ab ibn Malik. Wata rana ya ci mumiyo wani mutum da ya bashi bashi ya ƙi biyansa, ya kamo shi ya zo da shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci, ya tarsasa mutumin nan ya biya shi bashinsa. Saboda haka suka shigo masallaci suna ta rigima, muryarsu ta yi sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin gida sai ya jiyo sautin su, ya jiyo muryarsu, sai ya leko, ya leko ya gansu suna rigima. Ka'ab yana cewa sai an biya kuɗin sa. Sai Annabi ya ce ya Ka'ab, ya kira sunan shi ya ce labbaika ya Rasulullah. Sai Annabi ya masa ishara da hannu tunda daga nesa ne, sai ya ce ishatra min dainik, sarayar masa da rabin bashinka, sarayar da rabin bashinka. Nan da ce ya Rasulullahi qad fa'altu, an gama ya ma'aikin Allah, na yafa rabin bashi. Annabi ya ce wa wannan mutum to tashi ka je ka biya shi, kuɗinsa ne, haƙƙinsa ne, yana neman a biya shi kuma ya zo da rigima. Amma Annabi yana cewa da shi da shatra dainika ya ka, zubar da rabi. Ya ce qad fa'altu, an gama ya Rasulullah. To yanzu ka ga da wani malamin sai ce masa rabi, ce malam ko ba san darajar kuɗi ba. Haka nan daga cikin irin wannan, wato wannan hadisin yana cikin sahihain, yana cikin Sunan Abi Dawud da wasu daga cikin littafai. Haka nan ɗaya daga cikin su yakan haƙura da haƙƙin sama gaba ɗaya saboda ya ji wa'azi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Ummu Salama, take cewa wasu mutane guda biyu, mutanen Madina ne guda biyu, suka zo suna rigima akan wani sha'anin gado da ya daɗe, kuma babu wanda yake da wata hujja a cikinsu, ba mai shaida akan cewa wannan haƙƙin nasa ne. Saboda haka rigima ta kaure, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya musu wa'azi ya ce innakum taqtasimuna ilayya wa innama ana basharun wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd fa aqdi lahu bima bihaqqi akhihi fala ya'khudhu. Yace kukan zo ku kawo mun rigima, ni mutum zan yi hukunci ne gwargwadon abin da na ci daga bakin ku na hujjoji. Yana yiwa ɗaya daga cikin ku ya fiye baki, ya fiye bayani, ni kuma in masa hukunci saboda abin da ji na bayanansa, in ɗauki haƙƙin ɗan uwansa. Ya ce to kada ya karɓa, fa inna ma aqta'u qit'atan min nar ya'ti biha usmatan fi 'unuqihi yawm al-qiyamah. Kai kuskure ya karɓa, yankin wuta ne nake masa, kuma zai zo da shi, yankin wuta ne ya karɓa, zai zo da shi ranar gobe kiyama an masa sakannami da shi a wuyansa. Suna jin wannan sai kowa hankalinsa ya tashi, sai ya riƙa cewa haqqi li akhi, haqqi li akhi, na bar wa ɗan uwana haƙƙina, na bar masa, na bar masa. Kowa sai yake ƙoƙarin ya ga ya saki abin da yake saboda wannan wa'azi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Annabi ya ce to tunda har kun faɗi haka, to ku je ku raba abin da kuke rigima a kansa, ku yi ƙoƙari ku yi gaskiya wajen raban, sannan kuma ku yi ƙuri'a wanda zai fara ɗauka, sannan kuma ku yafe wa juna. Ashahid a nan shine daga jin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa sai ya sauka daga haƙƙinsa, ya riƙa cewa ya bar wa ɗan uwansa haƙƙinsa, ya bar wa ɗan uwansa haƙƙinsa. Akwai wata kuyanga, ko ce ba kuyanga ba, akwai wata abin, kun san yadda Larabawa suke kame kai, musamman mata.
Sukan tsare ‘'ya'yansu tun jahiliya ma, ba sa barinsu suna fita suna cakuduwa da maza ko suna bayyana wani abu na kyansu ga maza waɗanda ba muharramansu ba. To Shu'ba ibn Mughira, kamar da yake cikin Musnad abin nan yake cikin Bayhaqi Sunan Kubra, yake cewa ya nemi wata aure, sai ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ina neman wata da aure. Sai Annabi ya ce ka ganta? Ya ce a'a. Ya ce je ka ganta, domin wannan shi zai sa auren ku ya danko. Shikenan sai ya tafi ya je ya sami iyayenta biyu, babanta da babanta, sai yake gaya musu gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zo in ga ƴarku wajen aura. Sai suka yi shiru. Ya ce Annabi ya ce yanzu, sai suka yi shiru. Yarinyar tana cikin ɗaki sai ta ɗaga labule, sai take magana daga bayan labule, sai take cewa uharriju alaika in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amaraka an tanzura ilayya la nazarta. Na matsa maka, ko kace na haɗa ka da Allah, in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya ce ka zo ka ganni, to ka zo ka ganni. In ko ba shi ya ce ka ganni ba, to kaka kuskura ka kalle ni. Ka duba, budurwa ce, amma abinda take so ta tabbatar shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ya ce a gaishe, to za su iya haƙuri da wannan al'adar tasu, su sarayar da al'adar su saboda bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na ganta na aure ta, babu wacce na ji daɗin zama da ita daga cikin matan da na aura kamar ta. Al-Mughira ibn Shu'ba ya auri mata sama da 70. Abu shida, saboda tsananin Nabi sallallahu alaihi wasallama suna san abin da yake so, suna kin abin da yake ko da ba kin abin, amma saboda Annabi ya san suna san shi, saboda baya san shi to ba sa san shi. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wani tela a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya abinci ya gayyace ya ci abinci na raka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya kawo abinci, gurasa ce da abin haɗinta da nama. Ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bibiyar kabewa a cikin wannan abincin, yana bibiyar wannan abincin gefe gefe, yana ɗauka kabewa yana ci. Ya ce falam azal uhibbu dubba'a min yawmi idhin, tun daga ranar sai na ji ina son kabewa. Kaga ba wai ɗabi'a sa bace Allah ya halicce shi da son kabewa, amma saboda ganin Annabi yana bibiyar ta a cikin kwano, yana ɗauka yana ci, sai ya ji kawai shi ma son kabewa ya shige shi. Haka nan Jabir ɗan Abdullah, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jabir ɗan Abdullah ya kama hannunsa zuwa gidansa, sai ya fito masa da gurasa, amma ba mahaɗi, ba abinci, ba mahaɗinta ko idan sai ya ce hal akwai mahaɗi? Sai ya ce da shi illa shay'un min al-khal. Sai khal muke da shi, khal inabi ne ko tufa ko wani abu da za a bashi ya tsama, ya dan tsama tsama to wasa, saboda ka tarka shakewa, sai ka tsoma ta ciki tana laushi tana ci. Sai ce sai khal. Sai Annabi ya ce fa innal khalla, ma dalla da mahaɗin gurasa. Ya ce fa ma ziltu uhibbu al khalla musarituha min nabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga lokacin da naji wannan sai nake son wannan khal din. Haka nan Talha ibn Nafi da ya rawaito da hadisin daga Jabir yake cewa ni ma tun daga lokacin da naji Jabir ya faɗa min wannan hadisin sai naji ina son sa. Abu Ayyub al-Ansari, kun san cewa gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka farkon hijirarsa. To ya zo cikin Musnad Shashi da Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani da Sahih Ibn Hibban da sanadi sahihi daga Abu Ayyub al-Ansari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sauka a gidana sai ya sauka a ƙasa, gidansa bene ne, sama da ƙasa ne.
Shi da matarsa suna sama, Annabi yana ƙasa. Sai kawai wata rana da daddare muka tashi, sai na ce atamasha fawqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko fawqa ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin ladabi ne zai sa in riƙa tafiya a saman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Yana ƙasa, ni kuma a sama ina tafiya akan kansa kenan. Saboda haka sai ya zo ya ce ya rasulullahi, as-suflu arfaqu bina, mu mun fi son ƙasa, ya dan fi mana. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan. Abu Ayyub al-Ansari ya kasance idan ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin abincinsa, sai ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In aka dawo masa da shi sai ya ga duk inda Annabi.